Kuma in ba ku sani ba, daga an yi wannan zaɓen, immediately bayan zaɓe za a zo a yi ƙidaya. Wannan zaɓen shine ƙidaya na gaskiya, shine ƙidaya na ainihi, saboda an riga an ja layi. Waɗannan sun ce ba ku isa ba, mu kuma mun ja mun ce kuwa ba ku isa ba. Masu hankali daga cikinmu, saboda na ji wani malami ne ma wani addini, wai lecture yana gaya wa mutane wai illar da Muslim Muslim ticket ya kawo a jihar Kaduna, illa da Muslim Muslim ticket ya kawo a jihar Kaduna. Kuma malami ne, illoli 10 ya riƙa fagauniya, yara ƙanana suka zo suka riƙa zagin shi. Me ake da son zuciya? Me ake da son zuciya? So abin da muke tsinkara kenan, idan aka yi zaɓen nan, Muslim Muslim ticket ɗin nan ya faɗi, wallahi wallahi mun yi faɗuwar da tashin mu sai Allah. Kuma wallahi idan aka yi zaɓen nan, Muslim Muslim ticket ɗin nan ya yi nasara, mun yi nasarar da faɗo da mu kuma wallahi sai Allah. Wallahi ba sa so a faɗi wannan, amma wannan ita ce tsantsar gaskiyar. Kuma ka gaya min, ya za a zo a yi zaɓe a ce wanda ba musulmi ba ko kuma waɗanda ba musulmi ba suke backing shi ya ci zaɓe, a ce ba mu kaskanta ba? Kuma me za ka zo ka gaya wa mutane lokacin da za a zo a yi census, ka ce wai mu musulmi mu muka fi yawa? Ta ina? In kun fi yawa, me yasa wanda ba ku ba ya zama cewa shine shugaba? Kuma tsarin nan abin da ake yi, demokradiyya ce aka ce, zaɓe ne. A demokradiyya duk inda kuke da kashi 60 cikin 100, karanci kuke da kashi 60 cikin 100, wallahi kuna da damar da za ku tsaye da ɗan takarar da kuke so, ku tsaye da mataimakin da kuke so, kuma ku kai labari, ku yi nasara. Ai duka mun sani cewa tiket ɗin shugaban ƙasa da na mataimaki a tiket ɗaya ne, tiket ɗaya ne, ba biyu ba ne. Shi yasa idan aka zaɓi shugaban ƙasa ya zo ya rashin lafiya ko Allah ya karɓi ran shi, dawowa ake a sake zaɓe? A ai yadda ka zaɓe shi haka ka zaɓi wannan mataimakin nashi. Saboda haka ba sai an dawo wurinka ba, kawai ci gaba za a yi. Kuma haka aka yi mana lokacin Goodluck, haka ne ko ba haka ba ne? So a riƙa ce mana wai shugaban ƙasa kawai ke da tasiri, mataimaki ba shi da tasiri, reni ne, reni ne. Sun ɗauka ba mu da hankali, ba mu san abin da muke yi ba. So tiket ɗaya ne. Idan muka bari wannan ya kai labari, to shikenan mun yanke hukunci akan abin da zai faru, sakamakon da zai fito bayan census, cewa musulmai su ne minority a Najeriya. Wannan shine kawai saƙon da zai isa. Duk wani zaɓe, duk wani census da za a zo a yi, wallahi ba ku isa ku kankara wannan ba. Dama suna cewa ƙarya muke yi, haɗawa muke yi da awakinmu da shanu da waye, mu ce mun fi su yawa. To gashi ta tabbata, kada Allah ya tabbatar mana. Kuma kamar yadda nake faɗi, duk inda kuke da kashi 60 cikin 100 zuwa sama, to za ku fiddo wanda kuke so, kuma ku zaɓe shi, kuma ya ci wannan zaɓen ba yadda wani ya iya. Amma mu musulmi mun zama majority ne a Najeriya a lokacin da muka gamsu cewa mu musulmai ne, haka 'yan uwanmu da ke kudancin Najeriya, musamman Yarabawa, su ma musulmai ne. In ba mu yarda da wannan ba, ba mu da majority. Saboda yawanmu ya kai haka ne saboda mun haɗu da su. In ba ku sani ba, sama da kashi 60 cikin 100 na 'yan uwanmu Yarbawa da ke kudancin Najeriya musulmai ne, sama da kashi 60 cikin 100. Amma saboda ba mu san ciwon kanmu ba, ba ma taimakon su, ba ma tallafa musu, muka bari aka kaskantar da su, aka wulakantar da su. Duk lokacin da za a zaɓi wani wanda za a ba mukami daga cikin su, sai dai a ɗauko Kirista. Saboda ba mu nuna cewa 'yan uwanmu ba ne. Idan suka matso jikinmu, sai mu riƙa ce, ha, ai ku musuluncin kuma ba mu yarda da shi ba, ai kaza kaza. Wannan maganganun na banza da wofi. Wanda saboda mu kifayen rijiya ne, ba ma yau ba mu san abin da muke yi ba. Ka tafi ƙasar Yarabawan, ka je ka ga mutane masu riko da addini, duk irin fitinar da ke akwai, duk irin yadda aka ƙarfafa kafirci a yankunansu, amma wallahi 'yan uwanmu matasa maza da mata suna nan riƙe da addini. Kuma cikin ikon Allah yawan su ƙaruwa yake. Suna neman support ɗinmu, suna neman mu taimake su, suna neman mu ƙarfafa su, ba mu wulaƙanta su, mu tozarta su, mu watsa musu ƙasa ido ba. Ba hanyar da za mu iya yin wannan da ta wuce wannan. A wannan zaɓen mu nuna musu cewa su 'yan uwanmu ne, mun yarda cewa su 'yan uwanmu ne.
Kamar yadda gaya muku, akwai mutane masu riko da addini wanda suka san addinin, wallahi da yawa a cikinsu. Ban mantawa na saurari wata lecture ta wani malami sananne ne, Dr. Aidul Karni, ba da bai san shi ba, ɗan Saudiya ne. Za ka yi mamaki, yake cewa wallahi mutumin da ya koya mushi kiyamun laili bai rabe ne a jami'a, wani Sheikh Abdulrashid, ni ban san second name ɗin shi ba, amma haka ya ce, ban manta ba, Sheikh Abdulrashid bai rabe ne, ce wannan mutumin dare na irin ƙarfe 12 na yi ya gama bacci kenan. Makwacin shi ne a ɗaki a jami'a, ya gama bacci kenan, sallah kawai da ibada. Amma kana nan da isha'i ta yi ka kwanta kamar mushi ta bacci, amma kawai saboda kai Bahaushe ne ko kai Bafulatani ne, shi kenan kafuwancin. Ba haka musulunci yake ba. Inna akramakum indallahi atqakum. Wannan wallahi amana ce, wannan amana ce. Allah maɗaukakin sarki ya ɗaukaka mu ne da addinin mu ba da ƙabilan mu ba, da addinin mu ba da ɓangaren mu ba, da addinin mu ba da jihohin mu ba, da addinin mu ba da jam'iyyun mu na siyasa ba. Nahnu qaumun a'azzana Allah bil Islam wa mahma ibtaghayna al-izzata bi ghayrihi adallana Allah. Assalamu alaikum wa.